Ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga wasu daga cikin mahimman labaran da suka faru a yau daga SNN Hausa.
Gwamna Abba Kabir Yusuf ya amince da ware naira miliyan 8 domin gina makarantun firamare na zamani a shiyoyi uku da ke jihar. Gwamnatin Kano ta yi wa manoma alkawarin samar da takin zamani cikin sauƙi a bana. Daga ƙetare kuma za ku ji cewa Isra'il ta ci gaba da zafafa hare-hare a kudancin Gaza. A ɓangaren wasanni kuwa, Manchester United na son siyan ɗan wasan tsakiya na Crystal Palace Michael Olise. Kanin labarin kenan kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Zainab da masu shakallu. Gwamnatin Kano ta ce ta ware kuɗi naira miliyan 8,000 domin gina makarantun firamare uku na zamani a mazaɓu uku na majalisar dattijai da ake da su a jihar. Gwamnatin za ta kuma samar da dukkanin kayan koyo da koyarwa na zamani a waɗannan makarantun domin inganta ilimin yara tun daga tushe. Sa'an nan ta bayyana ware wasu naira miliyan 6,000 domin gyara dukkanin makarantun firamare jihar da suka lalace. Kamfanin samar da takin noma na jihar Kano, Kasko, ta ɗauki alkawarin wadata manoman jihar nan da takin zamani domin ci gaban noma. Mai baiwa gwamnan jihar Kano shawara a ɓangaren kula da ma'aikatar, Idris Adam Gaine, ya bayyana hakan tare da bayyana irin ci gaba da shirye-shiryen da suke a kan samar da takin zamani mai inganci ga manoman jihar baki ɗaya. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta ƙasa ta tabbatar da mutuwar fasinja takwas yayin da wasu kimanin 100 kuma suka ɓace bayan kifewar wani kwale-kwale a jihar Neja. An ɗauko fasinjojin ne daga gundumar Bugu zuwa wata kasuwa da ke makociyar jihar Kebbi. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa gwamnatinsa za ta fara shirin ilmantar da matasa a matsayinsa ɗaya daga cikin hanyoyin magance matsalar tsaro da ta'addabi wasu yankunan ƙasar nan. Shugaba Tinubu ya bayyana hakan ne a wajen taron ƙaddamar da littafin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai dai har yanzu ana ci gaba da kai hare-hare musamman a arewacin Najeriya, duk da alkawarin da shugaban ya yi a lokacin yaƙin neman zaɓensa. Kwamitin yaƙi da shan miyagun ƙwayoyi da ƙwace-ƙwacen waya a jihar Kano ya kafa kotun tafi da gidanka domin gaggauta hukunta masu laifi. Shugaban kwamitin, Birgediya Gambo Mai Addu'a mai ritaya, ya gargaɗi masu yi cewa da su daina ko kuma su gamu da fushin hukuma, domin gwamnatin jihar ba za ta lamunci ayyukansu ba. Daga can jihar Kaduna kuma, rahotanni sun ce al'ummar yankin karamar hukumar Giwa sun gudanar da zanga-zanga a fadar Sarkin Zazzau dangane da matsalar da ke addabar su. Rahotanni sun ce matasa da dattijai da yara daga yankin Tumbuku a gundumar Galadimawa ne suka gudanar da wannan zanga-zangar lumana domin gabatar da korafi dangane da rashin tsaro da ke addabar su. Wata gamayyar dattawan Arewa sun bayyana labarin da ake yadawa na alaƙar shugaban Femi Gbajabiamila da dakatacciyar ministan jin kai da yaƙi da talauci ta ƙasa Betta Edu da cewa wata shiryayya ce don zagon ƙasa ga tsohon kakakin majalisar wakilan. Gamayyar dattawan ta bakin mai magana da yawunsu Ibrahim Dan Musa ya ce wannan aiki ne da wasu daga cikin Bila da wajen take shiryawa domin dai ganin an sauke Gbajabiamila tare da maye gurbinsa da su. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, mazauna birnin Khan Younis a kudancin Gaza sun ce sun fuskanci darare mafi muni a rayuwarsu saboda lugudan wuta da Isra'il take yi. Wani bidiyo ya nuna hayaƙi ya mamaye sararin samaniya yayin da ake jiyo ƙarar tashin bama-bamai da musayar wuta a sassan birnin. Daga ɓangaren wasanni kuwa, Manchester United na son siya ɗan wasan tsakiya na Crystal Palace Michael Olise, kuma za ta iya musaya da ɗan bayanta Aaron Wan-Bissaka a cinikin. Ɗan wasan tsakiya na Ingila Jordan Henderson na matuƙar son komawa gasar Premier daga Al-Ettifaq ta Saudiya, kuma zai ɗauki duk wani tayi da za a yi masa a wannan wata da muhimmanci. Ƙarshen labaran kenan na wannan dare, a madadin dukkanin waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar labaran. Ni Zainab da masu shakala nake cewa mu kwana lafiya.
Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.